Niger ikon Allah ce, ba a iya cuta ma Niger. ‘Yan Niger bayin Allah ne, ba a iya cuta ma ‘yan Niger. Kuma wanda ya ce yana iyawa, mu ba mu jayayya da shi, da Allah za mu barin shi. Musamman malamanmu in sun tsaya wada sun ka yi, mun ka kori nasara ko halbi guda ba a yi ba. Sun yi 4000 da a Niamey zube. Yau in ka tai ko guda na magani ba ka samu. Ba su san sa'ad da sun ka bar ƙasa ba. Duk mai yi muna lalan nuhi, mai biɗan yi muna sheri, wada nasarunmu sun ka bar ƙasa, ko ɗan ƙasa ne zai barin ƙasa insha Allah bai sani ba. Bayan tsaro ya tabbata, mi ya yi sarwa? A sama ma 'yan ƙasa abinci. Ƙasanmu aiki tuƙuru, kowa ya tsaya ƙasar shi ya yi ma ƙasar shi aiki tuƙuru fi sabilillahi. Ya yi ku ce ku zo ku yaƙe mu. Allah bai bari. Mun tabbata da wannan.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Arba'a, yau mercredi ce, ranar Narba, 28 ga wata na 5 na Musulunci, Jumada Ula, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, le 18, 11e mois novembre, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun kalli wannan bidiyo tare da ni, kun saurara da kunne na basira, magana ta gaskiya daga baki mai gaskiya, zuciya wadda take cike da tsoron Allah da tauhidi, zuciyar da take da yaƙini cewa in an roƙi Allah, Allah yana karɓawa, Allah yana yin ruwa, yana yin tsaki a cikin al'amuran duniya. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, Président de la République du Niger. To alhamdulillah, tabbaci haƙiƙan kamar yadda mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi bayani, ya nuna tabbaci haƙiƙan yana da cikakken tauhidi da yaƙini na in an roƙi Allah, Allah yana amsawa. Kuma kamar yadda mai girma shugaban ƙasa ya ce, malamai na Nijar cikin gida da waje, birni da ƙauye, tsaye na suke tsayin daka, a bayyane da ɓoye, suna miƙa koke ga Allah Maɗaukakin Sarki game da ƙasar Nijar. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare ƙasar Nijar, kuma munafukan ƙasar Nijar, ko da 'yan Nijar na, ba su san lokacin da za su gudu su bar ƙasar Nijar ba da gaske. Wannan tabbaci haƙiƙan al'amari ne wanda za a ci gaba da maimaita shi da izinin Allah. In Allah ya so, malaman ƙasar Nijar na cikin gida da na waje suna baya gare ka 100 bisa 100, mai girma shugaban ƙasa. Sa'an nan kuma za su ci gaba da yin addu'o'i birni da ƙauye game da zaman lafiya da kwanciyar hankalin ƙasar Nijar. Ba wani Bayahude ko Banasare wanda zai cin galaba a ƙasar Nijar muddin muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, muna masu yaƙini da cewa in mun roƙe sa yana karɓa muna. Kuma Allah ya nuna ma duniya cewa shi ne Allah. Allah ya nuna ma duniya cewa duk abin da ba Allah ba, ba Allah na ba, kuma har abada ba zai taɓa zama Allah ba. Saboda haka aka kori waɗannan turawan mulkin mallaka, ko kartushe guda ba a halba ba. Yadda wata ƙasa in za a kore su ake faɗa, ake yaƙi, ake hargowa a cikin sauƙi, sannu a cikin walwala, Allah Maɗaukakin Sarki ya tunkuɗe ƙeyarsu. Ba su san lokacin da suka bar ƙasar Nijar ba, sai daga baya suka koma nadama, yaya na an kai sun ka fita ƙasar Nijar? Yaya za ku sani yadda an kai kun ka fita ƙasar Nijar, alhali muna da Allah? Muna da Allah, kuma Allah nan wanda dare da rana roƙo yake yi, yana kira, yana cewa, "Ud'uni astajib lakum."
Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah nan shine dare da rana yana ce muna ku roƙe ni zan karɓa muku. Wa'annan da suke girman kai daga roƙon Allah da sannu za su haɗuwa a cikin wutar jahannama suna ƙasƙantattu, walaƙantattu, nisantattu da rahama Allah. Allah nan da yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi. Allah maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa iza sa'alaka ibadi, idan bayuna na gari waɗanda suke da cikakken imani da yaƙini ya an roƙi Allah, Allah yana karɓawa, idan suka tambaye ka game da ni, fa inni qarib, ka faɗa musu ni kusa niki, ujibu ra'awata da'i, ina karɓar roƙon mai roƙo, duk wanda ya roƙe ni matsayi ne musulmi da cikakken yaƙinin za a amsa masa, zan biya masa buƙatarsa duniya da lahira. Ujibu da'awata da'i iza da'an falyastajibu li, su nemi karɓawa ta ni Allah. Allah mun nemi karɓawa ka mu mutanen Nijar. Wal yu'minu bi, Allah ya ce kuma su yi imani da ni. Wallahi Allah mun yi imani da kai mu mutanen Nijar. Saboda haka ba gudu ba ja da baya, ba mu tsoron wani bature mai jakkuya ko wani baki munafiki karnan farautar turawa ko karnan farautar 'yan siyasa, domin muna da Allah. Allahn da wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard la ta'khuzuhu sinatu wala nawm. Allahn da bacci ko an gaji baya ɗauka shi. Da haka mutanen Nijar sun dogara da Allah, shugabannin Nijar sun dogara da Allah, duk abin da suke yi suna cewa Allah, kuma suna cewa insha Allahu, suna cewa kuma eh Allah ya so. Saboda haka Allah ba zai taɓa kumyatar da al'umma musulmi ba. Da haka mutanen ƙasar Nijar, ku zame damce, ku ci gaba da addu'a. Wannan jagora mai albarka wanda Allah maɗaukakin sarki ya zaɓan muna, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, da shi da dukkan tawagar da suke mara masa a cikin wannan mulki, mu ci gaba da yi musu addu'o'i bayyane da ɓoye. Idan muka kai gosunan mu ga sujuda, Allah yana karɓar addu'a wanda ya kai goshinsa ga ƙasa. Babu lokacin da ɗan adam ya yi kusa ga Allah kamar lokacin da ka kai goshinka ga ƙasa. Ku ƙanƙan da kanku, ku roƙi Allah, Allah ya ba ku zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar ku ta Nijar. Ku ci gaba da roƙon Allah, Allah ya taimaki shugabanninku. Ku ci gaba da roƙon Allah, Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar. Ku ci gaba da roƙon Allah dukkan munafikin ƙasar Nijar, azzalimi wanda yake so ya ga ƙasƙantuwar ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, jar fata da baƙar fata, Allah ya tusu ƙeyarsa, ya nuna mu duniya ƙasƙancinsa a rayuwa. Allah kuma ya kare ƙasar Nijar da shugabanninmu da makircin turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa. Allah ka taimaki ƙasar Nijar. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar. Allah ka buwayar da ƙasar Nijar. Arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Uquba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lafiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah muna tawassuli da sunayenka ɗari ɗaya babu wanda ya aka roƙe ka kana karɓa. Allah ka tsare mu da shi, Allah ka tsare mu da shi, Allah ka kiyaye mu da shi, Allah ka kiyaye mu da shi, Allah ka karfafe sa, Allah ka shiga a cikin al'amuransa, Allah ka zame masa jagora a cikin rayuwarsa, Allah ka yi masa ruwa, ka yi masa tsaki a cikin jagorancinsa, Allah ka kiyaye shi da kiyayewa ka, ka kare shi daga sharrin turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Allah ka tsare sa gaba gare sa, Allah ka tsare sa dama gare sa, Allah ka tsare sa hagu gare sa, Allah ka tsare sa sama gare sa, ƙasa gare sa, Allah ka tsare mu da shi bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Sozawanmu da jandarmominmu da gardodinmu da polisanmu da ozufore ɗinmu da dukkan wani jami'in tsaro da yake sai yawo tufafin aiki, Allah ka taimake su, Allah ka ci gaba da taimakon su akan makiya, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan makiya. Duk inda makiya suka buya, Allah ka bayyana da su, ka tona asirin su ga jami'anmu. Duk inda jami'anmu suka kai farmaki, Allah ka ba su nasara. Duk inda aka farmake su, Allah ka durƙusar da makiya, ka ba da nasara ga jami'anmu bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.